Wa zikri baqi wa la tudhura wa taraktu khaira. Tace duk mai rai sai ya mutu, duk abu sabo sai ya koma tsoho wata rana, duk abu mai yawa wata rana sai ya ƙare. Tace yau zan mutu. Ita ke faɗa fa yau za ta tafi. A kara makallahu ta san da zuwan mutuwa. Ta ce yau zan tafi. Ta ce amma fa ba za a bar ambatona a duniya ba. Ka ji karamar waliya. Ta ce ba za a bar ambatona a duniya ba. Me yasa? Ta ce wulidtu tuhura, ni na haifo tsarki gashi Muhammadu, wa taraktu khaira. Ta ce kuma na bar wa duniya alkhairi. Magana ta wanne ne bai tabbata ba? Amina nawa ka sani yanzu a duniya? Aminatu. Wa san adadin ambaton Amina da ake a duniya? Allah ya girmama manzon Allah. Komai komai na manzon Allah daban ne. Ga diktira min kullil awalimi asluhu ka baktira waqti rajul zaka fi aluhu. Komai na manzon Allah tacewa ke. Garin da ya zo sai da Allah ya duba duk garuruwan duniya ba kaman garin Makka, sai ta zama manzilansa. Aka ƙara tato duk garuruwa, babu garin Madina, ya zama darul ta zama darul hijrati. Aka tato sahabbai da babu irinsu cikin sahabban al'ummai, Allah ya ɗauko suka zama sahabban manzan Allah. Huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ran da ayan nan ta sauka, Jibril sai ya ce wa manzan Allah, ya Rasulullah, tsaya in fasara maka ya Allah ya mun bayani. Ni yau bari maka tafsirin, yau ni ne malamin tafsiri. Huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shine wanda ya halitta daga ruwan mutum. Sai ce albashar huna Adamu alaihi salam. Wannan da Allah ya halitta daga ruwan mutum shine annabi Adamu. Inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Bashar anan shine annabi Adamu. Faj'alahu nasaban wa sihira. Duk ruwan nan sai Allah ya ɗiga, sai Allah sai ya ce mun ni Jibrilu in je gidan aljanna in tsinko abu tufakiya, in zo in matse ta a bakin Adamu. Adamu ba a busa mai rai ba, na buɗe bakinsa na matsa wannan abu sai da ta ɗigo biyar. Sai ce famin ma'il awwali khuliqaka ya Rasulullah. Ɗigo ruwan farko da shi aka halicce ka. Ɗigo na biyu aka halicci Abubakar da shi. Ɗigo na uku aka halicci Umar da shi. Ɗigo na huɗu aka halicci Usman da shi. Ɗigo na biyar aka halitto Sayyidina Ali a ciki. To mu koma aya. Huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra. Ɗigo ruwa biyar ɗin nan, ɗigo ruwa biyar ɗin nan, faj'alahu nasaban, sai na sanya su zamo dangin juna, wa sihra kuma zama surukan juna. Sai ce to kaga manzan Allah in ka karanta salsalansa zaka ji Murratu ko? Wannan Murra shine kakan Sayyidina Abubakar, ta nan suka rabu da manzan Allah, dangin su ɗaya. Zaka ji Ka'ab bin Lu'ay shine kakan wane? Umaru. Zaka ji Abdu Manafin shine kakan Usmanu. Zaka ji Abdu Muttalib shine kakan manzon Allah, kakan Ali. Kaga nasaban kenan, dangin su ɗaya ne. In ka ce Ali sharifi ne, su ma sharifan ne. Dan uban gaji da kyau, su ma sharifai ne. Dukkan su jikokin Adnan ne, dukkan su jikokin Adnan ne, dukkan su jinin Isma'ilu ne, dukkan jikokin Ibrahim ne. Faj'alahu nasaban, sai ce wa sihira, kuma su zama surukan juna. Abubakar da Umaru surukansa sun bashi ‘'ya'ya Hafsa da Aisha. Usmanu da Ali surukansa, ya ba Sayyidina Ali Fadima, ya ba Usmanu ‘'ya'yan shi guda biyu. Shi sa manzon Allah ya ce kaga duk wanda ya ga yana son wa'annan to dan aljanna ne. Duk wanda ko kaga yana kin su, manzon Allah ya ce da dan wuta ne wallahi. Allah ya kiyaye. Ka sa akwai abu da ake kiran shi fa'al. Za ka ga makiya sahabban nan kullum da bakin kaya. To uniform din dai gidan wuta baki ne, ku canza da ya koma fari, irin kayan agajin yan dariƙa zai fi gafa mata. A canza uniform ɗin nan kar ta zama fa'al. Shine fata. Me yasa ake sama gawa likafani fari? Fata ake masa. Me yasa ba a zuwa da ana sa sama gawa turare? Me yasa ba a zuwa da turaren wuta? Saboda ana mai fata kar ya nisanta da wuta. To ba za a matso da wani abu mai wuta wuta ba, sai dai turaren ruwa.